Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe. Sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. So a yau insha Allah wannan tasha ta mai albarka za ta gabatar muku da wani sabon littafi ne mai suna Hamada, wanda Zainab Kabir Broman ta rubuta. To sai ku kasance tare da ni dai a koda yaushe domin jin me wannan littafi na Hamada ya ƙunsa. Hamada babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Haraj, Haraj, Haraj. Abu Hamza ya faɗa a lokacin da yake nuni da yatsun hannunsa jikin motarsa ƙirar akori-kura Toyota da ta yi matuƙar nuna gazawa. A daidai lokacin, Yagana tare da ƙawarta Zaliha suka keto ƙarshen unguwar Hindawiyya, suka ƙaraso yankin Ganyari, wurin da baƙin haure suka maida shi tashar motar zuwa kasuwar Haraj. Ala tilas, ta ɗaga ƙafafuwanta yunƙuri guda ta dira a bayan motar Abu Hamza, wurin da a bisa al'ada aka tanada domin zuba kaya. Ta yunƙura ta janyo hannunta cikin nuna kwafa ta ce, "Na ga ranar da za ki wartsake ki saki jikinki. Ki san cewa nan ɗin inda kike wurin da yake da buƙatar jarumta da jajircewa ba lalaci ba." Yagana ta ce da ƙawarta Zaliha. Abu Hamza ya ci gaba da faɗin, "Hadid, Hadid, Hadid, Haraj, Haraj, Haraj." Yana sake maimaitawa har ma ya lura motar ta cika fal da fasinja. Gaba mutum biyu, gidan tsakiya wanda yake shi ma a rufe mutum huɗu. Sai kuma gidan baya da ke ɗauke da mutane har takwas. Kowanne ɓari na cin mutum huɗu. Tsakiyar wurin kuma shaƙe yake da kayan matafiya, waɗanda galibi gumama ne, tsofaffin kayan Larabawa da za a ci kasuwarsu a nan kasuwar Haraj. Abu Hamza ya miƙi hanya ba tare da wani fargaba ba, don kuwa yana da tabbacin hanya lafiya. Tafiya ce da bata wuce tsayin kilomita 2 ba. A haka har suka iso kasuwar Haraj. Abu Hamza ya karɓi haƙƙinsa riyal biyu-biyu, sannan kuma ya yi nufin kama gabansa. Da ƙyar take iya jan kayanta, bugu da ƙari kuma ga su da nauyi ga kuma tarin yawa. Yagana ta dube ta a hasale. Da zafi-zafi akan bugi ƙarfe. Ko ba ki ji karin maganar da ku Hausawa kuke faɗi ba? A bari ya huce kuma shi ke kawo rabon wani. Ta bincike ta haɗe da nata kayan ta saɓe su a kafaɗunta. Zulaiha na bin ta kamar raƙumi da akala. Suka kutsa cikin kasuwar Haraj, har suka dangana da ƙarshen kasuwar. Gefen hanya, wurin da takari suke baje kolin hajarsu. Daga nan aka shiga cin kasuwa ka'in da na'in. Galibi baƙi daga ƙasashen Afirka daban-daban ke cin kasuwar wannan rukuni na kasuwar Haraj, da ma baƙin haure mazauna ƙasar da suka fito daga nahiyar ta Afirka. Don kuwa ta fannin masu tallata hajar ne, 'yan ƙasar Chadi, sun yi wa kowa zarra, kusan ma su suka fi cin gajiyar sana'ar. Sun nutsa saƙo da lungunan ƙauyukan Jidda domin yin bara. Sukan baranto kaya masu kyau su zo su ƙwalar da su a kasuwar ta Haraj. Wani nau'i kuma na kasuwar gumama da ke cikin Haraj, akan same su ne a nan cikin Haraj, cikin wata katafariyar bola da hukumar tattara shara take yasar da ita a nan. Wani sa'in sharar gidajen Sa'udan ce, wani sa'in na kantuna, gidajen abinci da kuma kamfanonuwansu da dai sauransu. Takari kan tona bolar iyakar ƙarfinsu da nufin samun rabo, ko ko mu ce dubi da kanka, domin kuwa sai dai ka tone ka duba iyakar iyawarka, ba domin ka rasa abin tsinta ba. Kaya ne masu inganci da suka haɗa da sutura, kayan lantarki, katakon ɗaki, shimfiɗun ɗaki. Kai, wani sa'in abincin gwangwani, nama, kifi, sandararriyar kaza tamkar daga firiza aka zaro ta, kayan lambu da dai makamantansu. Duk ana tsinta a bolar da ke cikin kasuwar harajin. Idan ko Allah ya tarfa wa garinka nono, har 'yan kuɗaɗe da zinariya kana iya tsinta. Agoguna masu kyau da takalma na isa masu matuƙar kuɗi irin na Sa'udan na usul da baka isa karɓar kantunan da ake siyar da su ka ce za ka siya ba, saboda tsananin tsadarsu.
Haka za ka yi ta tsintar kaya kala-kala, balle ma kuma ranar da kamfanonuwa suke fito da shararsu, a nan kam ana matuƙar ƙaruwa. Don haka kayan da ake lalube a bolar Haraj kaya ne masu inganci da tsada da aka saka domin Sa'udan. Wasunsu ma ba a sakawa, idan kuma an sakan ba su wani sha jiki ba, idan kuwa sun sha ɗin ma kai ɗin ba ka isa ka sayi sababbinsu ba, sabida tarin kuɗi. Don haka kasuwar takarun ta Haraj take matuƙar jawa musamman ga baƙi da suka fito daga yankunan Afirka daban-daban. Wasunsu kuwa sun fi mai da hankali ne da tsintar ƙarafa da alminiyom, gwangwanayen lemu, inda za su kai wurin masu siya da su ma suka fito daga yankin Afirka. A auna kilo-kilo a baka kuɗin adadin kilonka, kilon ba ya wuce riyal 1 zuwa 2. Da yake irin waɗannan mutanen suna da iƙama, sukan kai kamfanonuwa su siya su ba su kuɗin. Tana da tarin sa'a. Duk wani al'amari da ta saka a gaba takan yi ƙoƙarin ta gano bayansa. Ba ta da kasala bare nuna gajiyawa. Yarinya ce mai karsashi a wani lokaci ka ce ta haɗa jinsi da mutanen ɓoye, sabida saurin motsi. Kafin wani lokaci, duk wani abu da suka zo da shi Haraj da ma waɗanda suka yi asubancin tsinta a bolar Haraj sun ƙare. Sai 'yan tsirari da amfaninsu ba shi da wani yawa, suka yasar. Duk dai cikin ƙwazo da juriyar Yagana. Kasuwa ta yi kyau, saura da me? Ku mu wuce Italian Pizza Restaurant mu yi guzurin pizza, naɗaɗɗen burodi mai nama da kayan lambu a ciki. Sannan mu ci abinci mu wuce gida Hindawiyya ko ma kai haƙarƙarinmu ƙasa mu samu afuwa. Kasancewar tun da asubahi ake sammakon fitowa. Yagana ta faɗa a lokacin da take duban Zaliha. Ta kuma ja hannunta. Ba su da nisa da gidan cin abincin. Gidan abinci ne da yake da matuƙar farin jini a idanun baƙaƙen fata. Ga sauƙin farashi ga kuma galibi nau'in abinci ne da yake kamanceceniya da nasu. Kusan kodayaushe, kusan kowace rana, matuƙar sun tako Haraj a nan suke cin abinci, su kuma yi guzurin tafiya da shi. Da farar riga, baƙin mashaƙin wuya, da baƙin wando, baƙin takalmin sau ciki, da baƙar safar ƙafa ya ƙaraso hannunsa riƙe da ƙaton tire mai launin zinariya shaƙe da kwanonin masu tarin sheƙi a ciki. Dukkansu suna da tarin tsafta, sai dai kamar wannan ɗin ya ɗare su. Kawai dai yana wani jiji da kai ne kamar ya manta shi ɗin boyi-boyi ne, mai wanke kwanonin da muka ci abinci. Yaushe ne likafar ta ci gaba har ya samu muƙamin rarraba mana abinci? Yagana ta faɗa muryar ta sake. Haka take, ba ta iya munafurci ba, balle ma da wannan da suka sha bamban ta fannin harshe. Zaliha ta dube ta ta kuma dube shi sai kawai ta gyaɗa kai, cikin nuna rashin jin daɗi. Ita ɗin ma ba wai gwani ne a idonta ba, sai dai aƙalla tozarta ɗan adam ba shi da amfani. Dalilin da ya sa bai zamo gwani a idanuwanta ba kuwa shi ne, wani lokaci da ya taɓa gaya mata magana wai suna zubar da mutuncin jinsinsu baƙaƙe. Dama duka Afirkan su baki ɗaya suna tsince-tsince a bola. Ta tuna ta ba shi amsa. Da ta je ta ɗauko na wani fa, ko kuwa ta yi aikin banza. Kusan komai da suke buƙata ya ajiye musu ya kuma ƙara ko da akwai wani abu da suke da buƙata, ya faɗa ne cikin harshen Larabci kamar yadda al'adar mutan gidan abinci ɗin yake, karrama abokanan hulɗarsu. Yagana ta kashe ido tana murmushi lokaci guda ta juya harshe. Kawai dai muna buƙatar sakin fuskar oga abokanan hulɗarmu. Har lokacin tana kashe idanu. Ya yi tsaye yana ɗan nazari ya ma gano babu abin da ya haɗa wannan da ɗaya daga cikin nauye-nauyen da aka ɗora a wuyan ma'aikatan. Kenan kaucewa wannan babu abin da zai shafi sana'ar da yake ci da sha a cikinta. Sai kawai ya yi gaba ba tare da ya ƙara ko ɗaga kai ya dubi teburinsu ba, balle ma ya dube ta. Hasali ma ya karkata ga hidimar abokanan cinikinsu da suke ta kai da kawowa. A nan cikin Hindawiyya gidansu yake. Gini ne mai hawa shida, ba dai na zamani ne har can ba. Ginin sama yana ɗaya daga cikin tsofaffin gine-ginen da ke cikin Jidda, sai dai sabo ne dal, na zamani ne shar, idan aka kwatanta shi da gine-ginen da ke cikin ƙasashenmu na Afirka, musamman ƙasar ta Najeriya da suka fito daga cikinta. A hawa na uku ɗaki mai lamba 4 suke.
Gida ne na haɗaka kamar yadda rukunin ɗakunan suka zamanto na haɗakar, mafi ƙarantar mutane biyar a ɗaki guda. Ba don sabida komai ba, ba don kowa ɗin ba ya so ya sake ba, sai don iyakar tsadar da hayar take yi a Jidda da ma ƙasar ta Saudiyya take da shi. Ta buɗe bakinta ta ciyar madarar Habib Saudi ta soka tsinken tsotsa ta fara tsotsa cikin daɗin rai, domin kuwa yau kasuwar ta yi riba. Ga hanya, wasa yau babu matsala. Ana idar da sallar asubahi za mu nutsa Haraj, ina da labarin Herak International Mall za su iso da sharar katafaren kantinsu. Babu ko shakka, samun da ke ciki ya wuce misali. Ki kwan da shiri, kada ma in tada ke ki miƙe kina mini layin nan naki. Zaliha ta ɗan taɓa baki. Gajiya kam ta gaji matuƙa gaya. Kamar zafin nema ba ya kawo samu. 'Yan kuɗaɗen da muka samu a kwanakin nan ba su ishe mu rayuwa na wani lokaci mai tsayi ba. Yagana ta katse ta. 'Yan kawo wa wani sa'in, zafin nama ba, irin dai yau ɗin nan, ai lalle ƙwazo da ƙoƙarinmu ne ya kai mu ga samun abin da aka samu. Da mun zauna nan kwance da ba mu kai ga samu ba. Zaliha ta ja ma ta tsaya daga tsotsar madarar tana duban ta. Wai in tambaye ki ma Zaliha. Uhum, in tambaye ki? Ta ƙara zakuɗowa. Ke ɗin ba ki da wani tanadi ne? Ba ki da wani tanadi da kike fatan tsinana wa kanki? Abin kirki balle ki hango dangi na gaba da suke cikin tsananin buƙata. Meye ne a ƙasashen namu face fatara da yunwa da ya yi wa mutanenmu katutu? Haka kike so ki ƙare shahadarki a banza ba tare da kin amfana wa kanki da komai ba? Balle na gida ya saka ran tsatstsaga da zarar ƙaddarar komawar gida ta afko mana kame. Zaliha ta miƙe ranta a ɓace. Ban taɓa tunanin na iso ƙasar nan domin tattara dukiya ba. Ban taɓa tunanin na zo ne domin in azurta ba. Ban taɓa tunani, ban taɓa tunani. Haka ta shiga jerowa cikin wani irin yanayi mai tsoratarwa.
Ta yi tsammanin ta fice daga hankalinta ne. Haka nan takan kasance a lokutan da motsin wani abin da ya shafi gida ya ratsa zuciyarta. Baby mutuniyar Yola, ɗaya daga cikin mutanen da suke ɗaki guda ta kwafa ta ma ja tsaki. Da gangan ma Yaganar take ƙoƙarin shiriritar da kanta akan yarinyar da alama yunwar abin da za ta kai baka ne ya kawo ta Saudi, ba neman dukiya ba. Ita kam mai gado faɗi take. Dama dai duk kun tsaida hankalinku guri guda. Ga wata samuwar nan Alhijrayi, ƙauye ne a cikin yankin Jidda. Mutanen Chadi sun nutsa sosai suna samun alkhairi, mai zai hana mu ma mu gwada tamu sa'ar? Haka zaman yake, ba a yi wa juna ƙyashi, akwai matuƙar haɗin kai. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka.